بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. Yan uwa, hakika a waɗannan kwanakin al'ummar musulman duniya baki ɗaya suna cikin damuwa da baƙin ciki sosai akan wannan mataki mummuna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ci gaba da taɓargazan da yake ya ɗauka na cewa wai birnin Ƙudus ya zama birni na Yahudawan Isra'ila. To hakika wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ga al'ummar musulman duniya baki ɗaya, wanda bai kamata a ce al'ummar musulmai sun zura ido ko sun yi tsit ba su ɗau mataki na gaggawa wajen ganin an dakatar da wannan ainihin babban ɓarna da ake nema a sanya a doron ƙasa a ci gaba da ɓarnar da ake a ƙasashen musulmai. Haƙiƙa dai wato ƙasashe irin su Amurka da yammacin Turai da dama suna ci gaba da sanya ɓarna a ƙasashe na musulmai da neman ganin ba a samu zaman lafiya ba. Sanin kowa ne dai ƙasar Falasɗinu ƙasa ce wadda Isra'ila ta fara ainihin mamayanta a shekaran 1948, inda kuma shi birnin Ƙudus Isra'ila ta fara mamayansa ne a shekaran 1967. Kawo yanzu yankuna da dama na al'ummar Falasɗinu ainihin Isra'ila ta mamaye, banda kuma kashe-kashe da ainihin wato ci gaba da lalata gidaje da take yi na al'ummar Falasɗinu da kuma wurare masu tsarki wanda yake mallaka ne na al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Wannan ƙasa na Falasɗinu, musamman wato birnin Ƙudus mai tsarki, wanda birni ne da yake daga cikin aƙidanmu na musulunci, dukkaninmu mun san wato ainihin matsayinsa a musulunci. Don haka wannan abu babban magana ne da ya kamata a tashi tsaye domin ganin an takawa Amurka da Isra'ila burki a dangane da wannan mummunan mataki da suke ɗaukawa, da kuma tabbatar da kafuwan ƙasar Falasɗinu, babban birninta shine birnin Ƙudus. Don haka ‘yan uwa masu saurare, a cikin bayanin zan yi bayani ma akan tabbatuwa a shar'ance cewa birnin Ƙudus mallaka ne na ainihin al'ummar musulmai. Hakanan duk tarihi ya tabbatar da wannan. Don haka ko tantama babu cewa wannan birni mallaka ne na al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Haƙiƙa wannan wato ainihin ƙasa mai tsarki na ainihin wato Falasɗinu, birnin Ƙudus, haƙiƙa wato ainihin ƙasa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa albarka, ba ma shi kaɗai ba har kewayensa Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan yanki albarka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato nuna mana a ainihin ayoyi da dama na Alƙur'ani mai girma da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam matsayin wannan wato wuri, musamman wato birnin Ƙudus. Haƙiƙa wato a cikin wannan birni na Ƙudus.